Lafiya uban girma kai nake wa bege. Lafiya uban girma kai nake wa bege. Lafiya uban girma kai nake wa bege. Ya Rabbana ilahi ya gare ka zanta roko, kake biyan bukatu in har na zo da koko. Ya Rabbi kara kara man dan i'i da sako, bibiya wa mai nisa har ta riski bako. Komai na so a waƙar nan ce wafa da ɗauko, komai na sarrafa Allah ce da ni in miko. Baitin yabon ma'aiki ne ya ilahi. Kar ka shafa roƙo na ziljada da hasbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد، أعني نبي الأواب من أزال عنا الجهل وزيننا بالعلم. إلهي فصل وسلم على زينة الأنبياء والمرسلين، أعني ترف الآخرة نتيجة الجنة. يا أرحم الراحمين، فنسألك صلاة وسلاما على جميل محب الذي لم تعاينه مقلة من الناس إلا شفها الرؤب والحب. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على غنى الناس ورزق الدنيا والآخرة. فصل اللهم على جاه الإنس والحيوان الناطق مولانا سبب النجاة والرحمة، من به قد دس الله الرحمة والسلامة، أول من أوحد الله وقل بلا شك فذاك حبيبنا المدثر. إله العالمين، فصل وسلم على مصطفى العدنان النبي الذي لا أكرم عليه ولا أعظم عليه، بل أكرم الكل وأعظم الكل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. أرحم الراحمين، ولا نسألك شيئا سوى القرابة والدنو إلى حبيبنا المدثر مزمل. فصل اللهم على طه ياسين صاحب القرآن والسنة محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Yawwa, ira da amincin Allah i tabbata ga annabin da ba a taro saboda shi sai Allah ya sauko da rahama daki-daki. Annabin da duk sanda aka taru don ambatansa, mala'ikun rahama suke turango da isar rahama a wurin. Maɗayancin da ba a gwada ambatansa da na wani, mai girman da ikere duk abin da za ka faɗa da duk wanda ka taka kama tuhumar ka ake menene dalili. Wanda irka annabi tuhumar bayi yake da me su kuma da me suka yi kamu. Cikar isa ne wanda shi kaɗai ne ya sanya Allah yake, kuma a kansa ne Allah yake ba da lada, kuma kansa ne Allah yake rama ambato, a saboda shi ne Allah yake rama kira, a dan annabi ne Allah yake mai da ambato. Wanda ya ambaci annabi Allah sai ya ambace shi, wanda iwa annabi salati sai Allah ya masa, wanda ibi manzon Allah sai Allah isa a bi shi, wanda i girmama manzon Allah Allah zai girmama shi. Ranar da babu mai girma illa Allah da Muhammadun Rasulullah. Suturar bayi ne da kowa ya samu, mutum ya samu, aljan ya samu, dabba ta samu, tsirrai sun samu, na ciki ya samu, na waje ya samu, wanda baya zato ma ya samu. Wace irin sutura ce wanda isitirta ya suturta munafiki ga barin suturtarsa, ya kuma suturta mumini da samun Ubangiji da gidan aljanna, ya ƙawata musulmi da samun rahamar sashi Muhammadin Rasulullahi. Mai ƙarfin arziki da ba a yayinsa a watsi shine babban arziki na Allah da bai bar bawa da rashi ba. Saboda shi ne Allah ya karramta kowa daga mutum da aljan da cewa ina da maceci Muhammadin Rasulullah. Har aljanu Ka tuno sarakunan aljanu tafiya suke yawo a nan suƙul ukazati, a nan suka yi karo da Muhammadun Rasulullah. Bayan rabon Sayyidul Anami da abokinsa Zuhair, an tuno kisarsa. Ma'aiki yana da aboki a wani ƙauye wanda ake ce masa Zuhair, wasu ke ce masa Zahir. Shine ma'aiki yana zuwa wajen manzon Allah, abokin nan na da wauta, kuma annabi na jura wauta. Dama dukkaninmu wawaye ne, annabi ne kaɗai mai hankali. Duk wautan mu durewa yake, haka duk talaucin mu ba mu ike, duk tsiyar mu kuma yi da mu ike, duk bauɗayan mu daidaita mu yake, duk karkatan mu annabi miƙar da mu yake, duk rashin mu annabi ba mu yake, duk munin mu wanke mu ake saboda annabi, duk kaskancin mu ta ake kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Duk ƙarancin ibadan mu kiran mu ake sabiquna sabiqun, kiran mu ake muqarrabun, kiran mu ake sullatun minal awwalin, kiran mu ake sullatun minal akhirin. Saboda me? Ala wa izzul abdi izzu malikihi. Duk girman da kake takama da shi, duk girman ka a kaskastan kake, ɗan ubangidanka mai girma ne sai a baka wannan girma. Annabin mu ne isasshe, dan haka sai muka zama isassu. Naka shi wannan sahabin wauta ne da shi, ban duk da wautarsa annabi sansa yake. Ya taɓa kawo gawasa, ko san gawasa?
Na'am, na annabi.
Gawasa masaki kawo manzon Allah. Ya Rasulullahi, ga gawasa tana da kamshi, na san zaka ci inda kake so, haka ba wani. Ma'aiki ya ji daɗi ya ɗauki gawasa masaki, ƙatar tukun ƙatuwar wannan ƙwarya masaki, ya ɗauke ta cak ya shiga da ita gida. Yana shiga da ta gida kuma aka juye gawasa, sai ya cika ta tab da ɗanyen zinari. Ya ɗauko ya kawo masa, ya karɓe ya ce, "O'o, ɗan Abdullahi, ga wasa na baka." Annabi ce, "O'o, Zuhair nawa, ni kuma dinari na baka." Yayi ta murna yana jin daɗi. Da ya koma gida bayan lokaci, sai ce, "Bara in je in godiya ga Muhammadin Rasulullah." Da ya fito a hanya ne, sai ya kalle, sai ya haɗu da mai tallan zuma a cikin ƙwarya. In cinikin zuman nan kaf, ice, "Mu je, abokina zan ba, in mun je ka kalle shi, duk duniya ba mai kyansa." Ya zo ya kalli manzon Allah ya ce, "To ya Rasulullah, zuma ce na kawo maka, gata." Ba ke karɓa, ije i juye zuma aka yi minna, aka kawo ƙwarya ce, har ƙwarya ce, a ba shi ƙwaryar, wala Allah ya fa'u biha waqatan akhar, wala Allah zai amfani ta wani lokaci daban. Bayan kwanaki mai zuman nan ya koma gurin Zahir din, ita bai shi ina kuɗin zuma ta lokaci yayi, ya miƙe ya ce, "Ai ba ni na sha zuman ka ba, ka san wanda na ba, sai dai mu je gurin sa ibiya ka." Mai zuma ya ce, "Ba ruwa na, mu tafi." Suka kama hanya ku sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma ke ce, "Wane yaya?" Ice, "I, ina zuman da na kawo maka?" Ice, "Eh, wacce na baka?" Ice, "Na tina wacce ka siya wajen wannan ba." Ice, "Yauwa, to shine gashi nan ya titse ni, wai sai na biya shi zuma." Na ce, "Ni ba ni na sha zumansa ba." Ina nuna mana irin haƙuri na manzon Allah. Yace, "Sadakata, kayi gaskiya, ni ne na sha zuma, ni ne zan biya shi zuma." Ma'aiki ya shige ɗauko kuɗin zuman sai ya zo ya bashi. To shine ice da ma'aiki, "Ni ma inda nake kawo ma ziyara, ina so ka kawo min ziyara garinmu dan a san gaskiya nake, ni ma ina da ɗan binni aboki, ɗan binnin ba kuma mai kyau." Ka san ma'aiki zuƙe ke kyau Allah yi masa. Bayan kyan ga cikar kwarjini, bayan cikar kwarjinin ga cikar kamala, bayan kamala ga iya magana, bayan iya magana ga iya tafiya, bayan iya tafiya ga majeracin lafazi, ga gaskiyar lamari, ga jan mutane a jika, ga ƙauna, ga kamala, ga Allah ya tare ban duk mai kiran Allah sai ya kira Ubangida, duk mai yawan zikiri sai wa annabi salati, duk mai cikar daraja sai ya faɗi Rasulillah, duk mai karanta Qur'ani sai ya zo da hadisi, duk mai kawo farilla sai ya kawo sunnar manzon Allah, duk inda ka kai da la ilaha illallah sai ka kawo Muhammadur Rasulillah. Duk cikar mai isa sai ya dogara da uban halitta, sannan Allah yake kaunarsa. Shi kuma ban annabi babu waigi, ko da alola ko babu, ko da tsarki ko babu, ko da niyya ko babu, ko an so ko an ki, duk sanda ka faɗi annabi Allah lada yake baka Muhammadin Rasulillah. Ko kana maye kai wa annabi salati ɗaya sai Allah ya maka 10. Ko kana ba haya aka kira annabi kuma sai kai masa salati. Ko kana janaba Aka kira annabi sai ka tsinke ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba a nan gwaninta take ba, ko sallah kake aka kiran annabi ko a ruku'u ne sai ka kaze subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ka ce sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ci gabar sallar ka, sannan la sahawa laka, ba kabali ba ba'adi. Dan menene? Ka faɗi mai sallah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, shi ya ce in ziyarce shi. Wane ne ike gayyatar annabi? Kowa ike ya ci manzan Allah zuwa ike. Ina ne kuma annabi bai je ba? Inda tunaninka bai je ba annabi ya je. Yana da girma, duk inda ya zaka akwai Allah, duk abin da ya faɗa ko faɗin Allah, duk abin da ya baka baiwar Allah ne. In ya hana ka Allah ne ya hana ka, in ya so ka Allah ya so ka, in ya barka kuma Allah ya barka. Duk girmanka, duk isarka, duk inda ka kai, in annabi ya ce baya da kai wallahi ka shiga uku.
Haka ne na annabi.
In ya ce kuma ine da kai ka tsira. Wata rana ma'aiki ya ɗauki abokin sai na Abubakar Siddiq sun tafi hijira. Aka yi neman duniyar nan an rasa. Allah ya makantar da mutane akan hanyar bin da annabi ya tafi. Duk wanda yake hanya, in dai magulmaci ne wallahi Allah ya makantar da shi. Ba mai tsinkaye da annabi sai wanda Allah ya so. ‘Yan tsirari ne suka yi tsinkaye da manzan Allah. Sai wanda kuma ya yi tsinkaye da annabi, litakuna lahu ayatan kubra, dan ya zama aya ce a kansa mai girma, kamar Suraqatu bin Malik. Shi gulma a kawo ya ɗauka. Ca akai gashi nan an sa kyautar za a ba da jajayen raƙuma 100 ga wanda izo da gawar ɗan Abdullahi, ko izo ikamo manzan Allah, ko ya zo faɗi inda annabi yake aje a kama shi. Sai ya sirare daga abokansa wai kan su ji, dan kar su riga shi samun wannan garaɓasa. Ya yi kiran baiwarsa, ice shiryen doki, ɗaura mata linzami, ɗaura mata siddi, ba ni makami zan je farauta. Aka ɗaura masa, ya bi sahara, sai da ya fara gano sai na Abubakar Siddiq. Ya ce lallai na fara ganinsa, sai ƙasa ta kame ƙafafuwan dokin. Nai, nai, nai cira, na kasa, ya yi tutsu itaɗa da ƙasa. Na cire, da dokin ya fito, sai na tuna kuwa binsu, sai da je dab, dab, har ina jiyo sautin karatun Muhammadin Rasulullah. Ma'aiki baya juyawa, baya waige, ga ƙura ta yi busu-busu da sai na Abubakar, amma ma'aiki kawai sai haske ne ke tarar falfalwal, wawal wawal, kawai daga cikin ma'aiki. Ice ba ƙura ko kaɗan jikin manzon Allah. Ice ina ganin karan karmar wuyan manzon Allah a miƙe ta baya, iska na ɗaga gashinsa ina fulful. Ƙyanƙyalli ina fita daga bayansa. Ina tuna, o'o, wannan cikakken mai kan shi zan iya mayarwa, sai in tuna kuma ga abin da za a bani. Baya waiwaye, amma sai na Abubakar ya waiwayo nan ya waiwaya nan. Sai na Abubakar yake ce min, kai, me kake nema? Sai na kasa magana. Ƙasa ta riƙe dokin na gam, na kasa motsawa. Sai ma'aiki ya ce min, Suraqatu ɗan Malik ne a bayanka, shi ne ibiyo mu. Sai annabi ya ce, na san da zuwansa. Sai ma'aiki haka da hannunsa, sai dokin ya yi tsalle ya kuma buga ni da ƙasa ya fito. Sai ce na taho gabansa. Ina tahowa gabansa, sai na ce masa, me ikawo ka? Na hau inda inda. Ma'aiki ce, hala ka ji labarin za a ba da raƙumi 100 jajaye ga wanda ikomar da ni. Me yake ga burinka ga wannan? Me yake burinka da wannan? Ka manta tagomashin Allah da shi ne mai aljanna, mai tarin ni'imomi kala-kala, mai raƙumi 100 zai maka. Ya Suraqatu bin Malik, ka koma gida. Ya ce, "Eh, ina so ka sa ni a cikin amincinka. Tun da na ga ƙasa tana tafke ni, na tabbata amana da karamci ina gurinka." Ice ka je na amince maka aminci. Ca ito ka rubuta min ni na amintu gabarin dukkan wata wahala. Sai sa Fuhairatu, wanda shi ne wanda yake zagi, bawa ne na Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda an siye shi ne kawai don nuna hanyar tafiyar su manzan Allah. Sai ya rubuta masa aminci. Bayan ya juya, sai manzan Allah ya ce masa, dawo.
Me kake cewa? Sai ce a'a, ya firgita, ita ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nabi ya ce masa in dukiya kake nema, ka ba Allah da annabi, da sannu za a sanya maka kambin Kisra a kanka. E kambun wa? Ce kambin Kisra. Kaman a ce da sannu in dukiya kake nema, za a sa ka zama shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanzu. Ni ɗin ice eh, ice rubuta min, a rubuta ya Rasulullah. Sai na Abubakarin ya rubuta, in ka bi Allah da annabi za a ɗaura ma mulkin sarkin kambin Kisra a kanka. Oh, shi kenan ya dawo, ya mamaki ya gabe shi, ma'aiki na tafiya har ya fara hangen babu sahara babu komai. Lokacin da ya iso shemar Ummu Ma'abad kenan, wata tsohuwa ce, ‘yar Ka'abu sunanta, daga cikin kabilar Huza'i take, ta tsufa sosai, mijinta ma tsoho ne, kullum tana gasa nama a gurin da shemarta da ake shan ruwa, tana da awakinta a nan ake, ya zama dandalin matafiya ne, ana tsayawa a gurin a sai nama a sha ruwa, in tana da nono na akuya a sa, tana yawan zama. Kalli zo zaman bayanka, a'a ya in a koma da zama ka inda yake, koma haɗa hannunka, ka ga irin wannan zaman, irin haka take zaman ta, da'iman haka take zaman ta, da'iman haka take zaman ta. Ummu Ma'abad ya taho gurinta, shi kuma can ya koma, ya rasa yadda zai da tunaninsa. Yau ga abin da isamu, ya taho wajen Ummu Ma'abad, ga sai na Umar, a ga sai na Abubakar da shi dan Fuhairata, Abdullahi bin Fuhairata, yana ta kukan yunwa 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 yunwa. Sai na Abubakar ya yi yaushi saboda yunwa. Radiyallahu ta'ala anhuma. Ku yi haƙuri, tarihi muke, ba na faɗa dan kaskanci ba ne. Duk wanda ya kaskanta sahabin annabi dan wuta ne, kowane ne shi. Haka annabi ya faɗa ta shafa'ati mubahatun illa liman sabba sahabi. Ceto na halal ne ga kowa banda wanda ya aibata sahabina, kowa ne ne. Sun taho gurin, ga aljanu kuma sun yi wa manzon Allah waƙe, sun biyo tawagar Muhammadin Rasulullah. To wannan mai daraja shine zahir ya ce iziyarce shi. Ma'aiki in yayi alkawari baya saba, shi in ya ce eh baya a'a. Kaga Qur'ani ma ta'i ufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alkawarin da kuka yi. Alkawari abin tuhuma ne yawmul qiyamati, yaya kai baka amsa ba? Da aka yi tafi gurinsa. Da ya je garin ya ga waɗansu suna tufka da baibayi, wasu kuma suna saƙar mafici, wasu suna saƙar tabarma, wasu kuma suna sassaƙar abin kwale-kwale da ake tura shi nan, kutara ake kiransa, da irin kutara ta ban ruwa ɗin nan. Haka ana ta yi, ma'aiki ya yi sallama gare su, kowa ya miƙe kawai kallon annabi ake. Ya shimfiɗu da kyau. Abi da yake babu tankwara jikin annabi, babu doro, babu katon ciki, miƙaƙƙe cikakken saurayin kudura, mai shimfiɗaɗɗiyar ƙafa, mai kyawun ƙafafu, ya yi balar a ƙasa kuma ya cika, mai tudun ƙafa kaɗan, farare, ga gashi a kwakwance a jikin kafar tasa, mai cikakkiyar shara ba nan nake nufi ta ce shara ba a cike take, mai kewayayyen baƙyangyama, mai fararen fata, an sha da fatar jaja-jaja, an mata wani kwalliya da baƙaƙen gashi da ikonta, mai kewayayyar gwiwa cikakkiya, wacce ruku'u da sujjada bai sa gwiwar annabi ta yi baki ba, mai miƙaƙƙiyar cinya zubu da gashi, mai ɗamamman ciki da rarrafan gashi a jiki zuwa ƙirji nasa, mai faɗin ƙirji mazo da kwanciyar gashi a zaka, mai miƙaƙƙen wuya, mai guru-gurun wuya, mai launin haske da yake a nan cikin gurun wuyan nasa, mai jinjin jiki, mai karankarmar kafaɗa, mai cikakken wuya da babu ƙashin kunya, cikakke mai miƙaƙƙen wuya, bayan fatar bayan wuyar annabi faraƙal kamar gogaggen zinare take walƙiya, mai wani kewayayyen kai ba ƙarami ba cikakke, da tintin gashi a kan nasa, mai zubabban gashi in ya so, mai tsantsan gashi a baya in ya so, Wata rana yayi titi a tsakiyar gashin nasa, kana ganin farin fatar kan manzon Allah. Ya kitsa wannan ina dama, ya kitsa wannan ina dama, ina hagu, ya saki gashin hagu da dama, tsakiya kuma jan gashin ne. Wata rana ya haɗe, ya tufke gashin nasa, ya mainan a kwance, sai gashin yana tsakiyar baya. Wata rana isa ki gashin nasa ya zobe akan kafaɗarsa, sai ga ciko a gaban ya nannaɗe ya zubo tsakanin wannan gira da wannan gira. Ya Muhammadin Rasulullah, mai kyau da gira kwantacciya ga gashi a tsakiya, mai shimfiɗaɗɗiyar gira kamar ɗora ta aka da rula, mai zarkaɗe ɗan hanci lankwasashe gogagge, ba shi da fakafakan muni ɗin nan, yana da gogaggen kumatu, yana da fale-falen kunnuwa, yana da darajaran fararen idaniya darajara, mai kallon soyayya. Kullum annabi in ya kalle ka sai ka ɗauka ƙaunar ka. Mai zaga-zagan gashin bakin kai, in ya lumshe idan nasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya buɗa, wayo ɗan abdu kankare, kyau ne da shi cikakke, mai kwalli na halitta, wanka da wanki baya fitar da kwallin idaniyar annabi, mai shekakken gogaggen kumatu jajaye, mai kyau da dimple in yayi murmushi, mai siririn leɓen sama da ɗan irin kamar ɗan toka-toka a nan, mai ɗan kaurin leɓen ƙasa ya fi kala da jaja-jaja, mai mararraban haƙoran sama, mai wushirya a tsakiya, mai majerantan na ƙasa, mai dada shi shan zuma, mai siririn harshe, mai kyau da lafazi a rarrabe, mai doguwar haɓa, mai siririn saje, mai gambar gemanya, mai cikakken kwanji, mai taushin fatar hannu, tafi kuma da kamshi, sayyiduna Muhammadin Rasulullah. Lokacin sallah ya zo. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An ce na dare dab ike ko? Ina za mu yi na dare?
Ai sami. Amsami.
To sai mu karasa a can. Shikenan kowa kallon wannan mai kyan yake. Ina ya zo, ina ya zo? Ma'aiki ya zo, ina bawan Allah ya ce ina neman Zuhair ne. Shi ne ka zo ce ga gidansa can. Kowa ya tagumi. Ina kallon angon la ilaha illallah. Shi ake kallo mana. Sai ya tafi gidan. Yana zuwa sai ya samu abokin nasa ina zaune ina tufkar da baibayi. Shi sa ba a son kaga saurayi ba shi da sana'a. Ake wadai da duk saurayin da baya bin iyayensa tsinannen saurayi ne. Duk ɗan da baya bin iyaye tsinanne ne. Duk wanda baya bin uwa da uba tsinanne ne. Sau uku na gaya muku haka yake a hadisin annabi. Aljanna haram ce ga mai wanda baya bin iyaye, ko ɗan uban waye. Da iyaye ake ɗaukaka, da su ake samun daraja, da su muke shigewa aljanna muna salamun salamun. Na'am, da izo ga Zuhair bai gan shi ba, sai ya sa hannunsa ta baya sai ya rufe idan Zuhair. Sai ya miƙe tsaye, ya taɓa hannun annabi, ya taɓa bayan ice kai. Inna lillahi wa inna. Sai ya kwalla ihu. Ya ce ai da jin wannan laushin sai dai manzon Allah. Sai dai annabi. Sai ya juyo iga annabi ne. Sai ya ɗafe annabi gaba ɗaya haka ba ko sai rugu ba annabi gam. Ya yi min na yake o'o yawwa ike da bako kamar ni. Wa yake da bako kamar ni? Wa yake da bako kamar ni? Ya ce kafin mu zauna mu zaga gari a gare ka. Ma'aike zo da shi zai zaga. Ice to ba fa tafiya za ka yi tafiya ba, mu sakala hannu ka sakala mu ka sakala mu dinga taku ɗaiɗai don mutan gari su gane gaske ni abokin da. Ko ku a nan ko? A ai lokacin sallah. A kusa mu fada cikin masu shafa sallah ko muna shafa sallah? Muna shafa sallah? Ba na ji wasu ce ma sun ga Allah ba saboda tsananin shafa sallah. Ba duk wanda ya ce ga Allah shege ƙarya yake. Ba a ganin Allah, la tadrukul absaru wa huwa yudrikul absar Wa huwa al-latiful khabir. Suna nan su ne wa gausul waqti ƙarya. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, bawan Allah, waliyin Allah, ba ruwansa. Sai ka dace wai shi Allah ne, ko ba faɗa? Wallahi fi hankali, shi Ibrahim waliyi ne, kudubi ne na Allah, shi ba Allah ba ne. Kuma duk wanda ya ce ka shafa sallah ya raina ka, tunda manzon Allah ya sallah, wa zai shafe ta? To mu gaggauta mu je mu magariba ko alhada mana Muhammadar Rasulullah. Allah ya saka muku da khairan da Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.